Ya dinga neman kai da ka zo wurin shi kana so a yi ma wani sihiri, ya ce wai ka kawo wata riga ko singiletin shi ko pant ɗin shi ko boxan shi da yake sawa, ko ya ce ka je ka kawo farcen shi, ƙumban shi, ko kuma ya ce ka kawo gashin shi ko gashin gemun shi ko wani abu makamancin wannan na gaban jikin shi, ya ce ka je ka kawo, ko ya ce ka ciro maƙogwaron shi. To maƙogwaro zai ce zai fita baka kashe mutum ba? Zai yi? Ba zai yiwu ba. Saboda haka an raba ka da Allah kenan. Kun ga Allah ya ce kar ka yi kisa, wani katon banza ya ce ka je ka yi kisa, ya halatta ma kisa. Wani lokaci kuma ya dinga ba ƙoƙarin faɗin abin da yake na gaibu, abin da bai faru ba ya zo yana gaya maka. Kana zuwa sai ya ce zai baka labarin abin da ya faru a wuri kaza, ka san baya wurin, ko aljanu sun gaya mai, ko ejen ɗin shi na cikin mutane ya zo ya gaya mai, ko ya dinga nuna maka cewa shi yana da abokai cikin aljanu masu mai hidima. To shi ma sai da ya musu hidima, sai da ya bar Allah ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin masu harka da shaidanin su ne bokaye na gaskiya. Aljanin na musu hidima wurin ƙoƙarin biyan buƙatan masu zuwa wurinsu, su kuma suna bautan aljanin, saboda duk abin da aljanin suka sa su shi suke yi, kuma duk umarnin da za su ba su ya saba ma umarnin Allah da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce maka ka zo mai da rago, ko ya ce ka zo da saniya, ko ya ce ka zo da kaza. Idan ka zo za a yanka ta ne da sunan wannan aljanin, za a yanka ta a zubar da jininta, amma ba sunan Allah ba, kuma ba za a kalli gabas ba, kuma za a yanka ta ta ƙeya ba ta maƙogwaro ba. Akwai da a baka wani wuridi sai ka faɗa sunan aljani kaza ne ko aljanu kaza, in ka faɗa sai ka yanka. Kun ga dama an raba ka da Allah kenan. Ka yi yanka, yanka kuma ibada ne. Duk wanda ya yi yanka ba don Allah ba ya yi shirka. Saboda haka sai a ce a yanka. Wani lokaci ma sai su haɗa ka da ba za a ce ka kawo kaza ba, sai a kawo, ana son kuɗi gunka sai a kawo abin da ba zai yiwu ba. A ce ka nemo kwaɗo, gurgun kwaɗo, gurgun kwaɗo. Jama'a, wai kwaɗo har za a iya gane gurgu a cikin kwaɗi? Ai kullum cikin ɗingishi kwaɗo yake. Sai a ce ka nemo gurgun kwaɗo, ko a ce ka nemo hanjin kiyashi. Hanjin kiyashi ina za ka iya samu? Ko a ce ka nemo makauniyan fara, fara makauniya. To ya za ka yi ka gane makahon fara? Ba abin da za ka yi. Ko a ce ka nemo baƙin jaki, jaki kuma baƙi, ai an san ba baƙi a cikin jaki. Sai a ce kai aljanu za su kawo, kawo miliyan kaza kawai ka tafi kawai, za a cika aiki. Kun ga wannan ana maka ne don a anshi kuɗinka. Kai kuma abin da za a yi don a dilmiyar da kai, a cire maka imani. Sai a ce ka je ka kawo idan mahaddaci alƙur'ani, idan mahaddaci ƙur'ani, ka ƙwaƙulo idanun shi ka kawo, ko ka nemo wuyan shi, maƙogwaron shi, ka kawo maƙogwaron shi. Kun ga ana yin haka ana so ka kashe wannan ne. Ko a ce ka nemo azzakarin wani mutum, sai a gaya maka sifan wani mutum wanda kuma kashe irin wa'annan bala'i ne cikin al'umma. Mutane ne wanda Allah ya yarda da su, sai a siffanta maka irin waɗa ce sai ka nemo irin shi ka zo da azzakarin shi. Kaga sai ka kashe shi kenan, ko ka mai kisan gaske ko kuma kisan tsaye. Saboda ko ya sha bai mutu ba, an mai aiki ya rayu, to ba azzakari kuma ai rayuwan ta maneji shi kenan. Ka rage mai rabin jin daɗin shi a rayuwa, sai dai ta lazimi da neman lahira. To irin wa'annan ayyukan kuma ana yi ne a kawo ma sharaɗi irin wannan na kisa, ko a ce sai ka je gawan da aka kai ta a ranar da aka kai ta ka je ka yi zina da ita. Gawan da aka kai a ranar ka je ka yi zina da ita. To kun ga wannan duk ana yi da dan a raba ka, a nisantar da kai da imani. Saboda haka yan uwa musulmi, duka wa'annan alama ne na bokaye da 'yan tsubbu, waɗanda su ne mafi sharri cikin al'umma. Babu wani addini ko ba musulunci ba da ya yadda da wanzuwan irin wa'annan da kuma barinsu cikin al'umma. Amma mu mun waye gari yanzu ma an kaga katuwan mota, in ba ta ɗan siyasa ba ne, ba ta wani soja ba ne, to ƙila na wani ƙaton boka ne, mai ma 'yan siyasan ko mai ma sojojin ko mai ma wasu masu kuɗi dai aiki. Duk motan da yake hawa shi ma zai iya hawa, tunda ya yadda cewa duk abin da ya so ya mai zai mai, in ya so kashe shi zai mai, ko To in ya kira shi ya ce, "Ranka ya daɗe, motar nan da kake hawa ta miliyan 300 nan, aljanu sun ce irin ta za ka saya mun." Ya isa ya ce ba zai sayo ba? To ranka a ka yi haƙuri, ya ce, "Kai, ina fa tsoro kar a ɓata musu rai, mutuwa ake yi." Ba ya yi imani da maganganun boka ba? Shikenan, zai yadda kawai. Saboda wannan sharri ne cikin al'umma, wanzuwan wa'annan mutanen bala'i ne cikin al'umma. Kuma 'yan uwa musulmi, kar wani abu ya ruɗe ku na karatun ƙur'anin su, ku je ku ga yana ta karanta ƙur'ani, wannan kar ya ruɗe ka. Ko kuma ka ga yana ta rubuta ayoyi, in zai maka sihirin ma sai ya rubuta ayoyi, domin mafi yawa ma suna rubuta ayoyin ne da najasa. Ko a ce za a rubuta ƙur'ani gaba ɗaya akan allo kuma da jinin al'ada. In an rubuta kuma a wanke shi, kai kuma da ka zo neman buƙata a baka, a ce ka je, baka san da me aka rubuta ba, ka dinga sha dare da rana, kana shan al'ada baka sani ba. Za su iya rubuta shi da abin da baka tsammani na najasa. Kuma a ce in za a sirka jinin, da fitsari za a sirka shi. In ya yi kauri ana so a sirka shi ya zama tawada ruwa-ruwa, sai su ce da fitsari za a sirka shi. To kar ka je wurin shi kaga yana karanta ƙur'ani ko yana rubuta wasu abubuwa na ƙur'ani, ka ɗauka Allah ake bi, manzan Allah ake bi. San zuciya da aljanu da shaidanu ake bi. In kai ma za ka shiga tawagan sai ka je. Buƙata ba a samun ta wurin wani sai wurin Allah. In kai imani da wannan ka huta. In kuma ka ƙi, ka shiga hannun bokaye, ka lalace, ba za su barka ka tara komai ba. Sai ga mutum an ce shekaran jiya ko kuma shekara ɗaya ya bar ofis, amma yanzu bai da ko kwabo. In ka sai dai ka gan shi yana neman lift zai je ofis ko zai je wani wuri, motan ma da zai hau bai da ita. Saboda me? Dama kuɗin yana samu ne suna rabawa da irin wa'annan maɓarnatan. Zai dinga haɗa wasu abubuwa, in ya ma karanta ƙur'ani wani lokaci sai ya haɗa da sirkullan aljanu kuma wurin karantawan, ko kuma neman biyan buƙata wurin wasu aljanu. An karanta ayan, a roƙi Allah mana, a yi tawassuli da Allah wanda aka karanta maganan shi. A'a, sai kuma a dinga roƙon buƙata wurin shaidanu. Kun ga karatun ba zai yi amfani ba, a dinga kiran wasu aljanu da shaidanu. Saboda haka yan uwa musulmi, mu sani bai halatta ga mun da yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, a matsayinka na mai ansa suna musulmi, ka je wurin boka. Wannan bai halatta ba. Ko da za ka je ne wai kai ma an ma sihiri ya ɓata maka, don wasu suna ruɗuwa cewa in wani ne ya maka sihiri, kai ma ka iya zuwa gun boka ya ɓata sihirin. To zuwa wurin boka don ya ɓata sihiri da sihiri, to wannan haramun ne, kuma shi ma sihiri ne. Wanda ya maka yana da laifin shi, kai ma kana da laifin ka, laifin ku ɗaya. Ka je a warware maka sihiri ta hanyar da ya dace, ta ayoyi da hadisan manzon Allah ingantattu. Saboda haka bai halatta ko da wane irin buƙata ne, bai halatta mutum ya je boka ba, in wurin boka. In ko ya je, to ya yi sai da addininsa, kuma ya yi hasara, hasara wanda babu irin ta duniya da lahira. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Daga ciki sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana a sihiri, bokanci. Yan uwa musulmi, a wannan lokacin akwai mutane da dama masu mu'amala da bokaye saboda raunin imani da ƙarancin tawakkali da ƙarancin yadda ga Allah da ƙarancin mai da al'amuransu ga Allah. Lokacin da masifa ta same su na rashin lafiya ko wani jarabawa ko karayan arziki, sai mutum ya ce a cikin zuciyan shi, tunda ina cikin wata matsala mai girma, ina cikin damuwa, ina son in fita daga damuwa na, ko akwai wata buƙata da nake da shi, ina neman kujera kaza, ko ina neman jali kaza, ko ina neman yarinya kaza in aure ta, ina son sai na samu wannan bukatan ko ta wani hali. Saboda haka sai ya garzaya ya ce zai je wurin boka. To ta yaya zai halatta ga musulmi ya mai daɗi a ran shi, ya je ya sai da addinin shi, ya sai da imanin shi, ya sai da aƙidan shi, ya sai da yardan shi da Allah gaba ɗaya, ya sai da soyayyan shi ga Allah gaba ɗaya ta hanyar wani abu wanda yake kawai rayawa ake kuma ƙarya ne? Duk wanda ya ce zai biya ma buƙata, kawai ya faɗa ne, amma ƙarya yake yi kuma maƙaryaci ne. Alhali muna sane cewa dukkan al'amari da biyan buƙata suna wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To mu ji tsoron Allah, 'yan uwa musulmi, mu dogara ga Allah shi kaɗai, mu yi watsi da irin waɗannan mayaudaran 'yan damfara, maƙaryata.
Kuma maɓarnata masu yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Allah na cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah shi kadai, to Allah ya isan masa. Inna Allah balighu amri, Allah zai biya dukkan al'amarinsa. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Lalle Allah ya sanya ma kowane abu kaddara. Duk abin da zai faru haka Allah ya kaddara, mai kyau ko mara kyau. Saboda haka sanda aka jarabce ka, ka mai da al'amarinka ga Allah. Daga cikin rukunnan imani akwai al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, imani da miƙa al'amari ga Allah lokacin da wani abu ya same ka na alkhairi ne ko saɓanin alkhairi. Nan ake tantance musulmi na ƙwarai. Jarabawa ce, sai da ita ake gane mai ƙoƙari, mai imani na gaskiya. Saboda haka ka mai da al'amarinka ga Allah gaba ɗaya. Kuma mu sani cewa abin da Allah ya kawo mana na shari'a, Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, a cikinsa akwai dukkan abin da muke buƙata. Duk wani bukatanka in kana son biyanta, ka garzaya, za ka samu yanda za ka bi ka samu biyan bukatanka a cikin hadisai da kuma ayoyin Alkur'ani. Allah na cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In bayinka sun tambaye ka game da ni, ya kai manzan Allah, ka ce musu lalle ni kusa nake da su. Ujibu da'watad da'i idza da'an, kuma ina amsa kiran mai kira lokacin da ya kira ni. Saboda haka falyastajibu li, ka ce ma bayina su nemi amsawa na, su nemi bukatunsu wurina, wal yu'minu bi, kuma su yi imani cewa ni zan biya musu bukatunsu, la'allahum yarshudun. In sun yi haka to za su samu shiriya, kuma za su sun bi hanya mai bullewa. Amma duk wanda ya bi hanyar da ba wannan ba, to lallai ya bi hanyar da ba za ta bulle ba. Yan uwa musulmi, mu zamto masu lizimtan karatun Alkur'ani, domin kariya ne daga dukkan sihiri da dukkan wani abu na barna da aka dimfare ka da shi. In Allah ya yarda, in kai mai yawan karanta Ƙur'ani ne, Allah zai baka kariya. Akwai ayoyi da yawa na Alƙur'ani wanda kariya ne daga dukkan sharri na hassada ne da sihiri da sauransu, musamman Suratul Baqara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidanu ba za shiga gidan da ake karanta Suratul Baqara. Haka nan Ayatul Kursi, in ana kana karanta wannan ayan da safe da yamma ko lokacin da zaka kwanta, shi ma kariya ne daga dukkan sharri na shaidanu maza da mata, aljanu da mutane. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya karanta wannan ayan lokacin da ya je zai yi bacci a shimfiɗansa, to ba zai gushe ba cikin kariyan Ubangiji har gari ya waye. Sannan shaidan ba zai iya kusantan shi ba. Duk wani shaidani da zai cutar da shi ba zai iya zuwa kusa da shi ba. Sannan daga cikin abu mai mahimmanci wanda za mu riƙe ya zama mana kariya daga dukkan sharri na bokaye da kuma 'yan barandansu shine karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, Amanar Rasulu. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya karanta waɗannan ayoyin cikin dare, sun isan masa, sun zama masa tsaro, ma'ana sun ishe shi daga, za su kare shi daga dukkan sharri da duk wani cutarwa na aljani da mutum. Sannan yan uwa musulmi, mu lizimci karanta Qul a'udhu bi rabbin nasi da Qul a'udhu bi rabbil falaqi da Qul huwallahu ahad, wa'annan surori guda uku, so uku a farkon yini, so uku a ƙarshen yini. Sannan duk sanda muka yi sallah na farilla, mu yi ƙoƙari mu karanta su so ɗaiɗai, saboda faɗin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam da ya kasance farkon al'amari yana neman tsari daga aljani da kuma kambun baka na mutum. Lokacin da aka saukar da wayannan ayoyi guda biyu, Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas, ya ce sai manzan Allah ya yi riko da su, ya kyala duk wani abu da yake neman tsari da shi, sai ya riƙe wayannan surorin guda biyu. Kun ga wannan ya nuna mana mahimmancin su da kuma kasantuwansu garkuwa daga dukkan sharri. Sannan yan uwa musulmi, mu zamto masu kiyaye dukkan wani zikiri wanda ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ake yi lokacin fitowa daga gida ne da lokacin komawa da shiga masallaci da shiga kasuwa da duk abubuwan da za mu yi, da kuma irin zikirin da ake lokacin da aka je kwanciya, da wanda ake faɗi ƙarshen ake yi lokacin da aka gama salloli guda biyar na farilla. Mu yi ƙoƙari mu dinga yin sallan farilla a cikin jam'i. Sannan mu yi ƙoƙari mu dinga tashi cikin dare muna yin abin da Allah ya hore mana, raka'a biyu ne, raka'a huɗu ne, raka'a shida ne, gwargwadon abin da zaka iya. Sannan mu nisanci alfasha na zahiri da na ɓoye. Duk abin da muka san Allah ya haramta, manzansa ya haramta, mu yi ƙoƙari gwargwadon iyawa mu nisance shi, domin wannan ma babban kariya ne. Za a iya jifanka da sihiri kuma ta koma ma wanda ya yi, saboda kariyan da kake da shi wanda yake babu irinsa. Duk wanda ya ce zai baka kariya wanda ba wannan ba, to maƙaryaci ne. Wa'annan 'yan uwa musulmi, Su ne wasu dalilai na samun tsira da tsarin Ubangiji da kariyansa daga dukkan wani bala'i da fitina wanda Allah ya rantse cewa sai ya jarabce mu da shi, inda yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Lallai Allah ya ce ya rantse sai ya jarabce mu, mu bayinsa, da wani nau'i, wani jarabawa, wata musiba, ko dai na tsoro, rashin tsaro, ko kuma yunwa, ko kuma tawaya na dukiya ko na rayuka, ko kuma 'ya'yan itace. Allah ya ce a yi albishir ga waɗanda suke masu haƙuri, masu juriya lokacin jarabawa. Su ne waɗanda in Allah ya jarabce su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su mai da al'amarinsu gaba ɗaya ga Allah. Ba za su waiwayi wani halitta ba, ko wane ne shi, boka ne ko kuma ɗan koren bokaye, ba sa ta shi, ba sa waiwayansa. Allah kaɗai suke mai da al'amarinsu gare shi. Idan wannan cutan ta ajali ce, Allah ya ɗauransu, za su shiga aljanna, za su samu sakamako mai kyau a wurin Allah, saboda shi ma zai zama musu kafara da yafiya ga zunubansu, sannan kuma zai zama ƙarin daraja da ɗaukaka, kuma sun mutu cikin yardan Allah. Amma mutum ya koma ya ce zai kira boka, kuma daga ƙarshe ya raba shi da addinin shi, kuma ya mutu a wannan halin, me zai ce ma Allah? Kun ga ya raba shi da addinin shi, sannan ya haɗa shi da mummunan ƙarshe. Allah ya ce wa'annan bayin Allah masu mai da al'amarinsu ga Allah kawai, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Wa'annan salatoci daga Allah da kuma rahama na Ubangiji da yardan Ubangiji ya tabbata a kansu. Wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyun bayin Allah. Saboda haka yan uwa musulmi, duk jarabawan da za ta faɗo mana na kowane irin rashi da duk wata buƙata da muke da shi, mutum fari Allah kawai, ka nufi Allah. Ba wani bawa da zai iya biya maka buƙata. In ka nufi bawa zai maka 2-0, zai raba ka da imaninka, kuma zai raba ka da kuɗinka, zai raba ka da miliyoyin kuɗi wanda dama aikin Allah kai za ka samu ɗaukakan daraja, lada zai ƙaru a cikin littafinka. Amma in ka je ka ba wani ƙaton banza da niyan zai biya maka buƙata, wanda kuma ba zai iya ba, kai ba da biyan bukatan ba, sannan an raba ka da yardanka da Allah, imaninka da Allah an girgiza shi. Saboda haka wanda ya san yana irin wannan aiki ya kamata ya gyara hankalin shi, ya dawo jikin shi. Saboda me? Ba mu san ranar mutuwa ba. Kai da kake jin wannan wa'azi, ba mamaki wa'azinka na ƙarshe da zaka ji kenan, ba mamaki yininka na ƙarshe kenan. Gobe ko cikin dare Allah zai iya ɗauke ran kowa daga cikinmu. To in kana irin wannan aikin, to ka sani ƙofan tuba a buɗe take, ka koma ga Allah. In kai boka ne, ka koma ga Allah, ka tuba, Allah zai karɓa tubanka. In kai mai mu'amala da bokaye ne, mai neman biyan buƙata wurin bokaye, ka koma ga Allah, ƙofan tuba a buɗe take. Kai watsi da wa'annan garadan, ba abin da za su iya maka, ba abin da za su iya amfana maka, sai dai su cutar da kai, su raba ka da uwa uba imaninka, kuma su zo su raba ka da dukiyanka. In ma kana mu'amala da bokaye, har iyalanka sai boka ya ce in mata huɗu kake da su, duk sai ya sadu da su, ka sani ko baka sani ba. Ta da kanka ma za ka kai su, saboda zai ce aljani ya ce sai ya yi haka, sai an yi haka buƙata za ta biya. Kai kuma ka yadda da duk abin da aka ce aljani, saboda me? Aljanin ya biya maka buƙata a baya kai a tunaninka, ko kuma kana tunanin aljanin zai iya kashe ka, yana ganin ka kai baka ganin shi. Ka manta wannan sifa ce ta Ubangiji ka ɗauka ka bashi. To in ka saki Allah shikenan, sai Allah ya bakka da wasu ƙattun banza su yi ta yawo da hankalinka, su yi ta cin dukiyanka, su yi ta yawo da imaninka. In kai mai rabo ne, sai ka gane, ka ji wa'azi, ka gyara. Kuma ba ka da rabo, sai ka ce ƙyale su, maƙaryata, talauci ke damun shi. Wani na jin wa'azi ya ce ƙyale malamin nan, talauci ke damun shi. Shikenan za ka ga talauci in ka je kabari da irin wannan mugun ɗabi'a. Allah ya tsare mu, Allah ya shirye mu, ya gyara mana al'umman mu, Allah ya raba mu da irin wannan bala'i. Duk masu irin wannan Allah ya shirye su, in kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya mana maganin su, ya tsince mana su cikin al'umma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.